Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace na Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Kafin nan kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labaranmu da zarar mun ɗaura. Zai taɓa gamsar da ita bayan da take so, tunda ta watsar da kanta a waje. Baba Mai Zuma ne zaune gaban kakus ya zuba tagumi, ya rasa yadda zai yi da ita ta sauko daga fushin da take yi. Dubanta ya kuma yi ya ce, Hajiya, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Kin san duk abin da zan yi ba zan yi shi don na ga na ɓata miki rai ba. Wannan ma da na san ranki zai ɓaci da hakan wallahi da ban ce a yi ba. Ni a ganina hakan shi ne daidai. Ƙwallar fuskarta ta share ta ce, a duniyar nan dai da muke ciki a yanzu ban taɓa ganin an yi haka ba. Daga zuwa biki sai ka ce na bar musu amarya ko gyaran jiki ban yi mata ba. To wallahi ko mijin ne ya zo da kanshi ya ce ya riƙe ta, sai na je na ɗauko abuna na gyara ta ciki da bai. Mazan yanzu ka yi gyaran ma yaya aka ƙare da rashin mutuncinsu, bare ka je tsiga tsiyau. To bari ka ji, a satin farko wani kaɗo maka 'yar zai yi, mai hankali ne zai ce a gyara ta, marashi kuwa da sakinta za ta dawo. Don haka wallahi yanzu ba sai an jima ba zan yi waya a je a ɗauko min jikata. Ba zan iya wannan abin kunyar ba. Ki fahimce ni Hajiya. Ni ba ni son na zama mai magana biyu ne a ɗauke ni ƙaramin mutum. Ga ni ga uban yaron ga mijin muka yi magana na ce tunda suna gidan ba sai an dawo da ita ba, a bar ta kawai ta zo da zuwanta. Inna lillahi, Jamilu, Jamilu, a wane gari ka taɓa ganin an yi haka? To bari ka ji, ka daɗe ba a mai da kai ƙaramin mutum ba. Ni za ka munafurta? Mun gama magana da kai shine za ka zaga ka ce su riƙe ta saboda jikata 'yar tsana ce? Ba ma wannan ba, shi yaron da ka tasa shi a gaba ka gaya mishi, ina cewa muka yi abin ne abin sai dai ya ga an kawo masa ita yanda kakan shi ta ce. To shi kenan na ji, yanzu ka tashi ka je ka kawo min kuɗin da na gaya ma za a yi mata gyaran jiki. Allah ya huci zuciyarki Hajiya, ki yi haƙuri. To ya na iya, ai haƙuri ya zama dole. Miƙewa ya yi tana ganin fitar shi ta janyo wayarta ta lalubi keypad ɗinta, don kowane suna an yi mata alama da keypad yanda za ta gane, don haka ba ta sha wuya ba wajen gane lambar Malama Juwairiya. Bugu biyu ta ɗauka ta gaida Hajiya cikin girmamawa. Hajiya ta kora ma Malama Juwairiya bayanin abin da take so a yi ma jikarta, sannan ta shaida mata nan da anjima za ta gansu. Suka yi sallama ta kashe wayar ta miƙe ta leƙa gidan gona ta kira Rabe. Ta ce, yi maza ka je ka yi shiri ka raka ni wani gurin. Komawa ya gidan gona ya ƙarasa abin da yake yi kafin ya dawo ya shirya. Falo ta zauna tana jiran shigowar Baba Mai Zuma. Tana zaune kuwa sai gashi. Guri ya samu ya zauna tare da miƙa mata kuɗin. Karɓa ta yi ta ce, da fatan yanda na ce ka kawo. Ya ce, haka ne Hajiya. Ta ce, to masha Allah, amma Jamilu me yasa ka yanke hukunci ba tare da ka nemi shawarata ba? Gyara zama Baba Mai Zuma ya ce, Hajiya, ina mai daɗa baki haƙuri akan abin da na zartar ba tare da saninki ba. A jiya lokacin da kuka bar gidan nan, za ku je can gurin bikin, ni ma na bi bayan ku ni da Malam Sahabi. Ganin duk wanda ya kamata a ce sun halarci bikin amarya a biki kun cika, to me zai hana kawai ka shige da yinin ba sai an ta komawa baya ba. Sai na tashi na je gidan Malam Sahabi na yi mishi bayani. Ya ce to in haka ne me zai hana na bi ku can ɗin sai na nemi shawararki. A can da isar mu muka tarar har kun riga kun tafi, muna ƙoƙarin fita daga gidan sai ga Alhaji Majid Arab ya yi mana iso. Bayan an gaggaisa ne nake cewa so nake yi na tambaye shi Amjad in har ya shirya to ba sai an dawo da ita Kubura ba, zuwa gobe insha Allah zan sa a kawo kayanta a yi mata jere. Alhaji Majid Arab ya ji daɗin hakan ƙwarai da gaske, ya rinƙa mana godiya. Ya ce.
Bari mu jira shi Amjad ɗin su dawo daga gurin dinner a ji daga bakin shi, duk da ba shi da matsalar gurin saka ta. Zuwa can bayan kun dawo ya zo sallama ma mahaifin shi zai wuce gidan shi. Ya tarar da mu, mahaifin shi ya masa bayani da yake yaron arziki ne irin mahaifin shi. Kar ki ga irin godiya da yake mana. Muka musu sallama muka dawo. To lokacin dare ya yi, ban zaci za ku dawo a ranar ba, sai na dawo akan gobe zan yi sammako. Na je gidan na iske ki sai mu tattauna maganar. To kin ji yanda abin yake, Hajiya. Numfashi Kakus ta ja ta ce, na fahimce ka, hakan da ka yi abu ne mai kyau, amma ina matuƙar tausayin halin da Kubra za ta shiga ne tunda aka ƙulla abin nan. Kullum ina cikin zulumin ranar da za a gaya ma Kubra wannan batu. Don haka yanzu Rabe nake jira ya iso ya kai ni can gidan. Barci nake yi mai nauyi tare da mafarkin Kakus. Ƙafata na ji ana ja min. Janye ƙafar na yi tare da buɗe idona. Kakus na gani ita da Siyama a kaina. Miƙewa na yi na rungume ta ina cewa, Kakus, lafiya kika dawo? Yau fa mu ma za mu dawo. Ta ce, na sani, shi yasa na zo ai. Yanzu so nake yi ki tashi, ina son magana da ke. Ki tashi ki je ki kimtsa ki same mu a falo, muna can muna jiran ki. Bathroom na shiga na wanke fuskata na fito na samu Siyama tana jira na. Hijab ɗina na ɗauka na sanya muka nufi falon Hajiya. Alhajinmu ne na gani zaune, sai Alhajin Amjad da Mom, sai Hajiyar Amjad da Kakus, sai Amjad da yake zaune a ƙasa kusa da mahaifin shi. Zama muka yi a ƙasa kusa da ƙafafun Kakus. Alhaji Majid ne ya buɗe taro da addu'a, sannan ya duban ya dubi Amjad ya ce, to Allah abin godiya. Muna daɗa gode masa na nuna mana wannan rana ya kuma ba mu ikon ƙulla aure a tsakaninku. Ina fatan za ku ba mu hankalinku, duk da kai Amjad ba sabon abu ba ne a gurinka, mun gama magana da kai, yanzu ita Kubra ne muke son a yi komai a gabanta. Shi yasa na ce duk mu haɗu a yi komai a gaban kowa. Duba na Alhajin mu yayi ya ce, Kubra, ni mahaifinki kin san ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Sannan ina so ki dubi maganata ta fuska mai kyau. Alhaji Majid sun zo min da buƙatar nema ma ɗansu wato Amjad aurenki, tare da roƙon na taimaka a haɗa auren da wanda za a yi mishi ta wancan yarinyar. A lokacin ban amince musu da auren a lokacin ba, har sai na ga daidaitawarki da shi. Cikin ikon Allah Hajiya Kaka ta zo min da labarin kun daidaita, don kuwa ta ga soyayyarku ta yi nisa. Da aure ya ƙara ƙaratowa, Alhaji Majid bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake tuntuɓa ta da buƙatar haɗa aurenku. Na samu Hajiya Kaka da maganar, ta ce ta amince, Allah ya sanya alkhairi. Ranar Asabar kuwa aka ɗaura aurenki da Amjad. A razane na ɗago kaina ina mai duban mahaifina don gasgata abin da yake faɗa. Kai ya gyaɗa min alamar tabbatar min da zancensa. Haka yake. Wasu hawaye masu zafi ne suka zubo min tare da jin wani abu ya toshe maƙoshina. Ina fitar da wani irin numfashi mai wuyar fita. Kaina nake girgizawa. Alhajinmu ne ya ci gaba da cewa, Kubra, kaf mutanen gidana sun san da wannan batun aurenki. Ke kaɗai ce baki sani ba, kuma ganin gaba ɗaya sun taho bikin na yanke shawarar cewa kin zo kenan, ba sai kin koma ba. Don haka nake son ki min biyayya kamar yadda kika saba min a koyaushe, ki bi mijinki sau da ƙafa, ki zauna a ɗakinki. Insha Allah anjima motar kayanki za su iso. Allah ya muku albarka, ya sa mu aurenku albarka, ya ba ku zuri'a masu albarka. Amin suka ce dukansu. Ni kuwa wani irin kuka nake yi a gurin. Amjad kuwa kanshi ya saukar ƙasa. Alhaji ne ya yi masa Hajiya sallama suka fita shi da Alhaji Majid suka koma ɓangaren shi don sake tattaunawa. Mom ne ta kama ni ta ce, tashi ɗiyata ki bar kukan haka. Ta miƙar da ni ta yi ɗakin da aka ba mu da muka zo, ta zaunar da ni a bakin gado. Ta duban ta ce, tabbas ba a kyauta miki ba, duk da Satira ta ce min kuna son junanku. Laifin da aka miki na rashin sanar da ke auren da aka ɗaura miki da ba a yi ba, amma ki ɗauka isar da iyayenki suka yi ne kuma suke da tabbacin ba za ki ba su kunya ba. Shi yasa suka yi hakan. To ina so ki zama yarinya ta gari mai bin umarnin iyayenta.
Da ma na gaba da ke, ki musu biyayya kamar yadda suka san za ki. Sannan ki ɗauke ni a matsayin uwa ba surika ba. In kika min haka zan yi matuƙar farin ciki. Sannan ki bi mijinki sau da ƙafa ku zauna lafiya ke da abokiyar zamanki, banda fitinar da zai sa ku ɗaga ma mijinku hankali har ya ji kun fita a kan shi. Allah ya muku albarka. Ki share hawayenki, kar ki ɗaga ma kanki hankali. Don kin ga ita ma gaba ɗaya tana cikin damuwa don tunda ta zo hankalinta a tashe yake. Kaina na gyaɗa mata ina mai share hawayen fuskata. Ina sharewa wasu na sake fitowa. Fita ta yi ta rusuna ta ce, "Kaka, Kubura tana neman ki." Shiru Kakus ta yi sannan ta tashi tana gyara zaninta. Suka taho ita da Siyama ɗakin da nake. Faɗawa jikinta na ina mai sake fashewa da wani irin matsanancin kuka na ce, "Yanzu ashe kaka har da ke za a haɗa baki a min auren dole, auren da ba da sani na ba? Yanzu kaka kun kyauta min kenan? Ta yaya zan yi zama da wanda ba ni so, bayi so na? Kaka, kin nuna ma duniya ba ku ƙaunata." Kuka ne ya ci ƙarfina na kasa ƙarasa maganata. Shafa bayana kaka take yi har na samu kukan ya ragu. Sannan ta ce, "Haƙiƙa Kubra, duk duniya ba ki da sama da ni a fannin ƙauna. Duk wanda zai so ki a bayana yake. A kullum burin iyaye su aurar da ɗiyarsu ga miji na gari yanda za ta samu kwanciyar hankali. Kubra, kar ki yi tunanin kwaɗayin dukiyarsu muka yi muka miki irin wannan aure ko ɗaya. Na yi haka ne don sama miki gidan da za ki huta, hankalinki ya kwanta, kuma ba mu yi hakan ba sanda muka yi binciken yaron don ƙara tabbatar da nagartarsa. Kuma alhamdulillah mun sami kyakkyawan shaida a kansa. Ina so ki nutsu ki kwantar da hankalinki, ki bi mijinki ki masa biyayya, duk da ba sai na gaya miki ba, duk kin samu horon hakan daga malamanki su Malama Juwairiya tun baki kai hakan ba. Amfanin hakan da na yi kenan na sanya ki a makarantarsu. Na san ba ki da matsala ta nan fannin har sai dai in baki kiyaye abubuwan da suka koya miki ba. Don haka ki nutsu mu san abin yi." Idona jajir na dube ta na ce, "Kaka, yana fa da mata." "To in ban da abinki Kubra, ina ruwanki da matar shi? Yau ko mata uku yake da shi ke ce ta huɗu, babu abin da zai firgita ki. Iyakaci kowa tashi ta fishe shi. Ban son ki shiga abin da babu ruwanki. Sannan ban ce ki je ki yi ruwan ciki ba ma kishiya ki ɓata ƙofar da za ta raina ki. Ki kama kanki, kowa ya zauna a matsayin shi. Kuma da kike maganar yana da mata, ba don haka ba ne na sa ki a can makarantar, don ki koyi yadda za ki iya zama da kowa har da shi mijin. Don haka ki manta da wani batun yana da mata, ki nemi abin da zai fishe ki. Na kuma yi waya da malamanki. Anjima za ki koma da zama a gidanta na tsawon sati guda kafin a kawo ki gidan mijinki. Don ba zan bar ki haka babu wani gyara ba. Na ɗauko miki duk wani abin da za ki buƙata a can. Ki tashi ki kimtsa, bari in je na sanar da ita kakan shi sai mu zo mu tafi." Kaina na ɗaga mata don ba zan iya magana ba. Duban shi Hajiya ta yi ta ce, "Amjad, ga Kubra amana an danƙa maka. Ina son ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a tsakaninsu. Kar ka cuci kowa a cikinsu, ka zamo mai kwatanta adalci in sun maka ba daidai ba, ka zamo mai musu uzuri, kar ka ji ana cewa su bi mijinsu, hakan ya baka damar taka su. To fa ka sani, yanda kake da haƙƙi a kansu haka su ma suke da shi. Ka yi ƙoƙari ka ga ba ka shiga haƙƙin wata ba. Sannan ka je ka sanya a ƙara gyara yadda za ta zauna kafin kayan can ya iso, tunda mahaifinta ya dage sai an kawo kayan." Kallon ta yayi ya ce, "Ni ma haka na gaya mishi tun jiya akan ya bar kayan, za a sanya mata komai. Hakan da ya yi na da kyau, ya nuna maka ba kwaɗayin kuɗinmu yake yi ba, kuma ita kanta yarinyar za ta ji daɗin abin da mahaifinta ya mata. Kai in ya so daga baya in ka ga da abin da za a ƙara sai ka yi mata." Ya ce, "To shi kenan, hakan ma ya yi." Duban shi Hajiya ta yi ta ce, Wato tun daren jiya sun ma gaya ma amma da ka shigo da safe ba ka min maganar ba." "Hajiya, na zo don gaya miki sai kuma na tarar da ke kwance ba ki jin daɗi. Shi ya sa na bari idan kin Ɗan samu sauƙi sai mu yi zancen. To shikenan, Allah ya muku albarka. Idan sun fito sai ka je ka ƙara kwantar mata da hankali don an yi mata laifi. Bayan su Kakus sun fita ne na ci gaba da kuka. Ƙanshin turaren shi ne ya min sallama, ban ɗago kaina ba bare na gan shi. Ƙarasowa ya yi cikin ɗakin ya zauna a kan kujerar gaban miro. Shiru ne ya biyo bayan ɗakin na wasu lokaci kafin ya buɗe bakin shi kamar an mishi dole ya ce, "Wai kukan menene kike yi ne har yanzu?" Harara na watsa mishi tare da cewa, "Yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa kai mayaudari ne. Ashe da kai aka haɗa baki aka zo aka ɗaura min aure, wanda ka san inda da sani na ne babu abin da zai sa na amince da hakan. Me yasa ka yaudare ni ka lallaɓa ka je ka sa iyayena suka mana aure da kai, alhalin ka san ba wai son junanmu muke yi ba?" Wani kallo ya min tare da tamke fuskar shi ya ce, "Ke, ban son shirme, na gaya miki ni ma da sani na aka yi auren? Shin kin san inda ni ma na sani zan yarda a aura min ke ne? In ma za ki haƙura ki yi biyayya ki yi, in kuwa ba haka ba kin san sauran." Hararar shi nai na ce, "Ai daman haka za ka ce, burinka ya cika, dole yanzu ka zo kana min surutai. To yanda ka sa aka ƙulla haka za ka koma ka sa a warware. Dan ba zan zauna da kai ba, gara tun wuri ka sani ka je can ka samu wacce take ƙaunar ka, ni ma ka bar ni na samu wanda yake so na mu yi aure irin ta masoya." Wani irin danƙa ya yi min, ga jijiyoyin kansa sun fito ya ce, "Wallahi in kika kuma min irin wannan banzar maganar sai na miki abin da baki taɓa zata ba. Har ni za ki kalla ki ce ba ki so, shi wanda kike so da me ya fi ni? Wallahi za ki jawo ma kanki. An gaya miki ni ma son kin nake yi, za ki buɗe wannan bakin naki gun ki kiyaye ni ko na koya miki yanda ake magana wa miji." Ture hannun shi na yi na ce, "Ba zan koyan ba, kuma wallahi ka shirya taryar rashin mutunci da na shirya maka, dan za ka san ka sanya iyayena sun aura maka ni." A zuciye ya bar ɗakin, na bi bayansa da harara na ce, "Ai ka taro August wallahi, sai ka ce an ce masa ina son shi. Wallahi sam ba a min adalci ba." Na sake fashewa da kuka na durƙushe a gurin. A haka Siyama ta iso ta iske ni, ta kama ni ta kai ni bayi ta haɗa min ruwa mai zafi kafin ta fita. Ta bani gu na yi wanka, mai kawai na shafa na sanya kayana tare da ɗauko hijab na sanya a saman kayan. Muka fito falo yanda su Hajiya suke da Kakus. Kakus ne ta yi mata sallama muka fita, direba na waje yana jiran mu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kada ku manta da like, sharing a group group. Mun gode da jimirin sauraron mu.